Babbar kotun ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko sai da yawo da ke Abuja, Najeriya, ta yi wani zama yau domin sauraron ƙarar da ɗan takarar shugaban ƙasa a Nijar Muhammad Usman na jam'iyyar RDR Canji ya shigar, yana ƙalubalantar zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. Zaman kotun ya gudana ne ta bidiyo da kuma ta zahiri. Duk da lauyan gwamnati Nijar Barista Shaibu Abdulrahman ya nemi alkali mai shari'a da ya ɗage zaman na yau, sai dai hakan bai samu ba. Bayan sauraron ƙarar Barista Lirwanu Abdulrahman, lauya mai wakiltar Muhammad Usman, kotu ta tsaye da ranar 31 ga watan Mayu, wato na bana kenan, a matsayin lokacin da za ta yanke hukunci. Abdu Halilu ya halarci zaman kotun, kuma daga bisani ya tambayi Barista Lirwanu Abdulrahman ɗin irin hujjojin da suka gabatar a gaban kotun.
Shi zuwa koti hujja ce, shaidu ne, kuma hujjan mun same su takamaimai da mutanen da suka je aikin gudanar da zaɓe, wanda suke tahiyar da aikin akwatin nan zaɓe. Duk abin da ake a nuna musu bindiga ko a wani mai, sai su ɗauka a fare ƙasa. Yanzu ko ina akwai bidiyo, akwai foto, sai suka yi ta ɗauka. Mu kuma muka samo su, muka gani lalle wannan abun an tabka basha. Sai muka sa masu karatun doka wanda doka ta tsaida domin su kare hotociya da huissier de justice, suka je suka tardo wa'annan mutanen duka cikin karkarar da suke, suka yi musu tambayoyi, kuma suka amso video nasu wanda suka ɗauka, inda gashi ƙarfe 10, ƙarfe 9 an zo ƙarƙashin ice, an yi karin sahiya, an ci nama, an sha shayi, an cika takardu, an wace sauran, ga suna an wace cikin daji, an ciko takardu an taho. Shine hujjojinmu. Kuma da wa'ansu abubuwa da doka ta haramta aka yi daga ciki, shine na ɗai, kamin a ta yi zaɓe duk sai aka ware, kamin a ta yi shirin zaɓe sai aka ware duka 'yan adawa.
Gashi yau kotu ta saurare ku, kamar me ta ce muku?
Yanzu ta saurare mu, ku da kanku kun gani abin da kun ka gani lokacin da take sauraron mu. Ta ce lalle hujjojin da an ka kawo bai kai ba ma sai mun yi wani dogon magana. Ba gaban ku an kai ba, aka ce ai bai kai ba ma sai an yi wani dogon magana, takardun da muka sa da hujjojin da muka sa sun isa. Yanzu sun ce za a ba da sakamako.
Sabon zama ne za a sake ko sakamako kawai za a ba da?
Sabon zama ne ba, zuwa ne za a yi a zamna a ji sakamakon da kotu zai ba da kawai. Rai ko muke son sa rai, domin ai haɗuwa ce ta zo da dai zama a nan yankin Afirka ta Yamma ana kukan ba a son juyin mulki na soji, ko ba haka ba ne? To ai irin wa'anga abubuwan da muka kawo ƙara su ne ummul ba'isa sanadiyan kudeta: cin hanci, a yi da ciki da hwaɗi da ƙasa da dukiyar jama'a, a ƙwace zaɓe, a ƙwace iko, ba a samu ba, shikenan sai 'yan ƙasa su ce ba su yarda ba, a shiga a yi ta tarzoma tarzoma bisa hanya har soji su zo su yi kudeta. To Usman ya ce a'a, shi in akwai kudeta wanda za a yi, juji ne za su yin shi, juji za su sha ba a yi gaskiya ba, kuma su kwato iko su bashi.
Barista Larwanu Abdulrahman kenan, lauyan Muhammad Usman ɗan takarar shugaban ƙasa.